Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkamu da sake saduwa. Dala idan wannan shine farkon zuwa ku wannan channel ɗin, muna son ku je ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna notification bell, wato alamar ƙararrawa. Yawwa. To yau za mu yi magana akan wani application wanda za ku yi amfani da shi wajen ku yi restoring ɗin hotunan da kuka riga kuka yi deleting, ko kuma ma'ana ku dawo da hotunan da kuka riga kuka yi deleting a wayoyinku na Android. To ba tare da wani ɓata lokaci ba, zan je mu download ɗin software ɗin in nuna muku yadda yake aiki. Na farko zan bari in kunna data na, sai in heading zuwa Google Play Store. Ina zuwa sai in searching ɗin sunan application ɗin, gashi na Disk Digger. Sai in danna, ina dannawa wannan gashi na ya kawo min na farko, wato Disk Digger Photo Recovery. Sai in danna kansa. Yanzu kun ga ga yanda tsarin application ɗin yake. Duk hotunan da kuka riga kuka deleting za ku gansu ta cikin kamar gallery haka folder application ɗin take. Sannan kuma idan kuna son ku dawo da su, kawai za ku yi marking ne akan su, kamar yadda gashi na suka yi marking a nan. Kuna marking ɗinsu a kai, za su ba ku dama ku kamar saving ɗinsu back, kamar za ku iya saving ɗinsu ku dawo da su kan memory ku storage, ko kuma ku saving ɗinsu zuwa kamar Gmail ɗinku da Drive ɗin ko kuma Google Drive ɗinku. To wannan ita ce hanya mafi sauƙi wanda za ku dawo da hotunan ku a wayanku na Android. Da fatan wannan bidiyon ya muku, don haka muna son ku danna mana alamar subscribe da kuma like, sannan kuma ku comment idan kuna son ƙarin bayani. Sai mun haɗu a bidiyo nan gaba.